Tashi cikin nutsuwa. Ba da kulawa ta musamman ga abokan hulɗa. Sai Azman Air.
20 ga watan March shekara ta 2024. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 30 cikin Suratu Yusuf, wannan sura mai daɗi, mai daraja da ɗaukaka. Insha Allahu, kamar yadda muka gabato da tarihin Annabi Yusuf a cikin wannan sura mai albarka, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin yadda ta kasance ga Annabi Yusuf tun yana ƙarami, yadda ya samu tsangwama daga 'yan uba, yadda har ta kai ga sun salwantar da shi, duk da cewa ba su salwantar da rayuwarsa ba, amma dai sun jefa shi a wata rijiya wanda har wasu matafiya suka zo suka ɗauke shi, kuma suka tafi suka sai da shi a ɗan kuɗi kaɗan, wanda siyarwar ta zame masa alkhairi, ya faɗa hannun wato minista guda na ma'adanai na ƙasar Misira a wannan lokacin. Kuma Allah da ikonsa ya zame musu ɗa ga matar ministan nan mai suna Zulaikha, wanda alhamdulillahi rabbil alamin ya haɗu da jarrabawa iri-iri. Ina jin jarrabawar da muka tsaya a kai, jarrabawar da bayan ya kawo ƙarfi ya kai shekara 30 ko 33, kyansa ya zahara, wanda malamai sun ce kyan Annabi Yusuf ba mai wasabtuwa ba ne, saboda ya gado kyansa ne daga Sara, mata Annabi Ibrahim, kyan kakanni. Ya gado kyansa ne daga Sara, mata Annabi Ibrahim. To, alhamdulillahi rabbil alamin, yau za mu tashi aya ta 30. Allah ya ba mu sa'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kawo ne? Waye ya je?
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه. To, kun dai san cewa Annabi Yusuf, matar sarki Zulaikha ita ta tsare shi, ta ce tana son sa ko? Tana so ta aiwatar da wata baɗala tare da shi, amma kuma shi da yake annabi ne ba zai yiwu ba. Duk ritsin da ta yi masa, Allah ya cece shi, Allah ya dinga buɗe ƙofofin da ta rufe masa, ya samu ya fice, kuma Allah ya taimake shi, mijinta ya goyi bayansa, saboda ya nuna masa cewa Annabi Yusuf, ka ƙyale ta, ka kau da kai daga shirmanta, wannan dai kawai ta je ta tuba daga abin da ta yi, amma dai abu ya nuna cewa ba ita ce ta, ba kai ne ka neme ta ba, ita ce ta rumbace ka. Kun gane ko? To sai gari fa ya ɗauka, saboda mai gari ya ɗauka? Saboda a lokacin da ta buɗe ƙofar ƙarshe ta fito, mijinta ya ganta, Mijin ai yana tare da wani ɗan uwanta ko? To shine ya jawo bazuwar zance a gari. Ko ina zance ya ɗauka cewa matar sarki fa tana neman yaron gidanta, amma ya ƙi. Aka dinga gulma, aka yi ta cece kuce a cikin gari. Kun san mu mata. Ita kuma da ta ji labari sai ta yi maganin matan, saboda ta san irin kyan da ta haɗu da, wato fitinar da Allah ya haɗa ta da shi wurin wato ganin kyan Annabi Yusuf. To Allah sai ya ci gaba da bamu labari. Ya ce wa qala niswatun fil madinati imra'atul aziz turawidu fataha an nafsihi. Gashi can mata suna ta cece kuce a gari kan cewa matar sarki ta nemi yaron da suke riko domin ta biya buƙatarsa da shi, amma ya ƙi. Ƙad shagafaha hubba, lallai ƙauna da soyayya ta shagalar da ita, wato santa sansa ya dame ta. Inna lanaraka fi dalalin mubin, lanaraha fi dalalin mubin, in ji mata. Ai wallahi mu ganin ta muke wannan, ai ta ɓata. Me za ka ci da wani yaron gidanka? Me za ka yi da shi in banda ma fitinanniyar mata? Aka yi ta gulma, aka yi ta cece ku ce. To sai ta yi maganin su. Falan ma sami'at malama.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن.
Hidati.
فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Falamma sami'at bi makrihinna, yayin da matar sarki Zulaikha ta ji irin gulmar da mata suke yi a gari, wa atadat lahunna muttaka'a, sai ta shirya walima, ta tsara wasu irin wato katifu da fululluka masu kyau, sai wani irin tsari nasu na Larabawa ko nasu na mutan da can, ta kawo kayayyakin marmari kamar su gwanda, kamar su mangwaro, kamar manya-manya, kamar su kankana, ta bar su a hakan su bata yayyanko su ba. Sai ta raba kowace mata wuƙa, kun gane ko? Sai ta ba wa kowace mata izinin kowa ya sha abin da yake so ya yanka da kansa. Can kuma wa atat kulla wahidatin minhunna sikkina wa qalat ukhruj ilayhinna. Can kuma ta ba wa Annabi Yusuf sabon kaya mai kyau, ta sa ya yi wanka, ya talla kwalliya irin wadda bai taɓa yi ba. Sai ta ce da shi, idan sun fara shan kankanarsu da waye, ka fito, ka fita tsakiya, ka fita. To ina mata 'yan gulma. Wa atadal lahunna muttaka'a wa akhraj alahinna falamma ra'aynahu, yayin da mata suka ga Annabi Yusuf, akbarnahu, sai suka girmama shi, suka ce kai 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 kai, wannan wani irin aljani ne, ko dai mala'ika ne, wannan kwamitin ne? Wa qatta'na aydiyahunna, ba tare da sani ba, wannan tana yanko kankanarta ashe hannunta take girba bata sani. Wannan na yanka gwanda ashe hannu take girba ba kankana ba, ba kuma gwanda ba. Wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara. Sai suka ce kai, wannan yaron ashe dai wannan matar wannan ba fa mutum ba ne wannan.
Mala'ika ne fa. In hadha illa malakun karim. Kai, wannan mala'ika ne, kai mala'ikan ma babban mala'ika ne, ba irin ƙananan mala'ikun nan ba ne. Qalat.
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم وإن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Qalat, sai ta ce, zalikunna alladhi lumtunnani fihi. Oho, na ba ku wuƙa ku sha kankana, yanzu kuna ta girba hannunku. Kowanne ya duba hannunsa, kowace ta duba, kowace tana daga hannu ta ga jini kaca-kaca, ashe kanta take yanka. Sai ta ce musu, oho, to zalikum, wannan shine fa abin da kuke, zalikunna alladhi lumtunani fihi, wannan ne fa abin da kuke zargina da shi ko? Kun ce ni ba ni da hankali, na kasa controlling kaina, na je na rarumi ɗan gida. To ku kuma yanzu me yasa kuka yanka hannayenku? Ashe zama da wannan ba za a iya samun nutsuwa ba. Walaqad rawattuhu an nafsihi fasta'sam. To kun gani dai, gara da na zo kuka yanyanki kanku kuka san halin da na shiga. Da gaske ni ne na rumbace shi, ba shi ba ne. Amma sai Allah ya kare shi ya ƙi kula ni. Wala in lam yaf'al, kin yi na? Wala in lam yaf'al ma amuruhu, idan ko bai aikata abin da na sa shi ba, kun san matan sarki manya, la yasjunanna, za mu sanya shi a cikin kurkuku, wala yakuna min as-saghirin, kuma wallahi sai na kaskantar da shi tunda na neme shi ya ƙi yadda. Shi har ya isa yana yaro na yaron gida, in neme shi ya ƙi yadda. Kun gane ko? Qala rabbi sijni.
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا يصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
To, qala rabbi sijnu ahabbu ilayya, sai Annabi Yusuf ya ce wa Allahnsa, ya Ubangiji, ni garan tafi kurkuku da in yi ha'inci ko na yi zina, mimma yad'unani ilaihi, abinda suke kira na zuwa in yi na Zulaiha da take so in yi wata mu'amala da ita, to ni garan tafi kurkuku. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna wa akun min aljahilin. Ya Ubangiji, idan ba kai ne ka taimake ni ba, ka juyar da kaidin wannan mata kanta, ka juyar da shi daga kai daga gurina, asub ilaihinna wa akun min aljahilin, zan iya fadawa cikin rigima kuma in kasance cikin jahilai. Fastajaba lahu rabbuhu.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.
Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahun, sai Allah ya karɓa addu'ar Annabi Yusuf, sai ya mai da kaidinta can. Innahu huwa samiul alim, lalle Allah mai jin addu'a ne, mai jin roƙo ne, al'alimu kuma masani ne. Allah ka sa mu dace. Wato a taƙaice ya kamata a ɗan faɗaɗa bayani akan wannan matsala ta Annabi Yusuf da Zulaikha da mijin Zulaikha. Malamai sun tabbatar da cewa mijin Zulaikha ba shi da kishi, kuma yana son Zulaikha so irin wanda ba shi da iyaka. Tunda dama ma an ce gashi nan ne, shi ba ma wani namijin kirki ba ne, ba cikakken namiji ba ne, shi dai kawai ƙaunarta yake yi, shi yasa ma bai haihu ba kamar yadda wasu malamai suka ce. To don haka ba shi da kishi shi dama, abinda matarsa ta ce kawai shi yake aiwatarwa. To lokacin da Zulaikha ta ji gulmar mata ta yi yawa a gari, sai ta ce bari zan yi maganinsu. Sai ta shirya fati, Ta sanya katifu masu laushi wanda za ku iya zama muttaki'in, a zauna a kishigingiɗa haka. Ta ba su wuƙaƙe, ta kawo kayan marmari wanda bata yanka ba, ce kowa ya yanka. Ta shiryo Annabi Yusuf, ta sa ya shirya ya fito ya bi ta gabansu. Kowace ta yanyanki hannunta ba tare da ta sani ba. Da kanta take cewa, to kun ga masifar da na shiga, kuma ga irin taku masifar nan, da a gidanku yake ban san ma irin abin da za ku yi masa ba. To amma ni na neme shi gaskiya, amma kuma shi ya ƙi. Kun ga a nan gurin ma ta tona cewa zahiri ba shine da laifi ba ko? A nan fa ba a kai shi kurkuku ba, ba a kai shi ba tukunna fa. Ana shirin kai shi ne, ana ta tunanin me za a masa ma tukun. Ya roƙi Allah ya ce, ya Ubangiji, ka taimake ni, ka sa a kai ni kurkukun da in zauna da wannan matar, dan in ma an ban ni wata rana sai ta wato yaudare ni. Allah ya amsa addu'arsa, ya sa aka kai shi kurkukun don ya fi alheri. To amma kurkukun ma me yasa aka kai Annabi Yusuf? Kar ku manta fa mijin matan nan, wannan sarki, wannan minista, kar ku manta ya faɗa cewa ba Annabi Yusuf ba ne ya nemi matarsa, matarsa ita take rumbata Annabi Yusuf ko? Kun ga idan da adalci full, ai ba za a kai Annabi Yusuf kurkuku ba ko? To amma saboda a rufa wa masarauta asiri, a kautar da kan mutane daga musibar cece kuce a kan gidan sarki, a kan gidan waziri, to wannan fa shine dalilin kai shi kurkuku. An san cewa ba mai laifi ba ne. Shi kuma Yusufa da addu'arsa da sanin cewa zamansa a kurkuku ya fi alheri, shikenan Allah ya taimaka aka kuma kai shi kurkuku ɗin. To a kurkuku kuma aka ga mu'jiza iri-iri. A kurkuku Annabi Yusuf ya zama alheri babba. A kurkuku ya musuluntar da wasu. A kurkuku ya zama mai wa'azi a kurkuku. Kuma daga baya bayan jarrabawa kurkuku za ku ji me ya zama, me kuma Allah ya masa. Bismillah zambai.
ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين.
To, thumma ba da lahum min ba'di ma ra'aw al-ayati la yasjudunnahu hatta hin. Bayan da Allah ya taimaka, Allah ya karɓi addu'a Annabi Yusuf cewa gara a kai shi kurkuku. Allah sai ya karɓi addu'a. Su ma kuma da waziri da mutanen gari wa'anda suke na kusa da waziri, sai aka yi ittifaki cewa kawai wannan yaron fa gara a kai shi kurkuku, shi barin sama a cikin gidan hatsari ne. Kuna kallon inda mata suka yanyanka hannu, kana kallon inda matar waziri ta dinga rungumo shi saboda kyansa, tana ta rumbato shi kamar za ta rungumo shi saboda kyansa. To barin sama a cikin al'umma musiba ne, don mutanen gari ma, mazan gari sai suka fara cece kuce da suka ga matan sun koma da yankakken hannu, sai masu kishi kishi ya tashi, sai aka bujiro aka taho gurin waziri cewa gaskiya fa wannan ka saya shi, in baka saya shi ba fitina ne ga matanmu gaskiya. To dan dai addu'a ce, shikenan sai aka yi ittifaki aka ce a kai Yusufa wato kurkuku, sai aka kai shi kurkuku. Mai Allah ya ce?
ودخل معه السجن فتيان. قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه. نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين.
Wa dakhala ma'ahu sijna fatayan. Ranar da za a kai Annabi Yusuf kurkuku, sai ya zama sun shiga kurkuku da 'yan gidansu tare, wato da 'ya'yan gidan waziri.
Ko 'ya'yan gidan sarki su biyu, fatayan, matasa manya biyu. Qala ahaduhuma, sai ɗayan da wato ya ce da Annabi Yusuf, inni arani a'siru khamra, ni na ganni wato ina yin asir, ina yin juice na inibi, ina yin giyar inibi a mafarki. Wa qala al-akharu, sai ɗayan ya ce, inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min, ni kuma na ganni kaina akwai biredi, tsuntsaye suna ta cin biredin a kaina. Kun gane ko? Nabbi'na bi ta'wili inna lanaraka min al-muhsinin, saboda ka gaya mana menene fassara wannan mafarkin da muka yi, saboda kai muna ganin ka mutumin kirki ne, zaka san fassarar mafarki. Kun gane ko? Wato daga nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya Annabi Yusuf ya zamanto sananne a cikin wato kurkuku. Qatada radiyallahu anhu ya ce, kana ahaduhuma saqil malik, ɗaya daga cikinsu shi yake ba wa wato sarki giya, ko yake ba wa sarki lemo kullum. Kun gane ko? Wal akhar khabbazuhu, ɗaya daga cikinsu kuma mai yi wa sarki biredi ne, ko mai yi wa sarki dai duk wani abin da za a sarrafa da alkama ne. Wa kana Yusufu, Annabi Yusuf ya kasance alaihi salatu wassalam, qad ishtahara fi sijni bil judi wal amanati wa sidq al hadisi wa husn samti wa kathrat al ibada. Annabi Yusuf ya kasance a cikin kurkuku mai yawan haƙuri ne, ya shahara da kyauta da amana da gaskiya da kyakkyawar magana da shiru-shiru, sannan da yawan ibada. Annabi Yusuf. To ashe 'yan kurkukun nan suna kallonsa, suna ganin irin yanayinsa, sun ga cewa wannan yaro ga kyau, ga shi mutumin kirki, wannan ba mutumin banza ba ne. To waɗannan mutum biyu da aka kawo su kurkuku tare da Annabi Yusuf, da mai yi wa sarki biredi da mai yi wa sarki giya ko mai yi wa sarki lemo, kun gane ko? To menene musabbabin shigowar wa'annan mutane biyu kurkuku bayan yaran sarki ne masu yi masa hidima? Menene musabbabi? Wata rana a gidan sarki, babban sarkin fa, ba wazirin da yake riƙe da Yusuf ba, babban sarkin garin, ba wazirin ba. Kun gane ko? A wata rana suna zaune, sai wasu irin masu ba da rashawa domin su cutar da mutane, maƙiya sarki, sai suka zo gurin waɗannan masu ciyar da sarki, sai suka ce da shi, don Allah za mu ba ku duk irin kuɗin da kuke so mu ba ku, in dai za ku kashe mana sarkin nan, tunda ku kun fi kusa da sarki, masu ciyar da shi ne. Sai suka ce sun yarda. Bayan sun yarda, sun karɓi kuɗaɗe, daga baya sai imani ya ɗan wato rinjayo wa ɗaya daga cikinsu, shi wannan mai biredi, sai ya ji ba zai iya kashe sarki ba, amma sai ya zagaya, kun san ɗan adam, sai ya zagaya sai ya gaya wa sarki cewa, ya mai martaba, za a kawo maka guba yau, kar ka sha. In dai mai shayar da kai wannan wato asir ɗin ya zo, kar ka sha. Sai sarki ya ce, to, na gode. Sai mai shayar da asir ya zo, sai sarki ya ce da shi, ɗebi lemonka ka sha mu gani, ko giyarka ka sha, taɓa mu gani. Sai ya ɗiba, sai ya kwankwaɗa, sarki ya gan shi lafiya lau. Wani irin makirci kan makirci aka yi. Sai ya ce to, sai ya ce wa wannan mai biredi, Sai ya ce to kai ma ci biredin kan gani, dan dole akwai zargi ko? Sai ce haran kai daɗe, ai kai ba a ci ba. Sai ce a'a, kuma shi ne ya zo ya ce masa akwai guba. Sai sarki ya zama wani iri, sai aka ce to a samo wata akuya ko tunkiya a ba ta biredin nan ta ci. Sai aka samo ta, ana ba ta, kafin wani lokaci ta mutu. Sai sarki ya ce a haɗa su duka munafukai. Shi wannan da ya zo ya yi gulmar cewa za a kawo masa guba, ashe wancan mai asir ba asir ɗin ya sa ba. Kun ga makir duk muna wato abokantakan munafunci musiba ce. Ashe da ya sa tashi sa guba sai ya sa a biredin mai biredi, shi kuma bai ma san shi ya kai ƙara ba. To a nan sarki sai ya sa zargi, sai ya ga duk munafukai ne, yaya za a yi kuma gubar ta kasance a biredinka? Da Allah kun gane? To sai aka haɗa su baki ɗaya, sai aka kai su kurkuku. Amma da yake wannan mai biredi ba shi da laifin, Allah ya san ba shi da laifin, sai da ya tsame shi daga baya. Za ku ji gaba. Da Allah kun gane? To shine fa suke ta kallon Annabi Yusuf a cikin kurkukun nan, suke ganin irin halayensa, suke ganin irin kirkinsa. Shi ne suka yi mafarki ran nan suka taho gunsa, suka ce don Allah Yusuf, mu mun ganka mutum ne nutsatse, duk inda nutsuwa take ku akwai alheri. Allah mafarki muka yi, ni na yi mafarki ina ta yin giya, ina ta matso wato wannan daga inibi. Ni kuma, ni wannan kuma sai ya ce to ni kuma na yi mafarki biredi ne a kaina ina ɗauke da shi, tsuntsaye sun zo kaina suna ta cin biredin. Menene fassarar mafarkin? Me Allah ya ce?
قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما. ذلكما مما علمني ربي. إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون.
Qala la ya'tikuma. Annabi Yusuf sai ya ce ai babu wani abu da zai zo muku kurkukun nan min ta'amin daga abinci tarzuqanihi wanda ake baku ku ci, illa nabba'tukuma bi ta'wili, kafin a kawo, qabla an ya'tiya kuma, sai na gaya muku ma me za a kawo muku wanda za ku ci da yammacin yau kafin a kawo muku. Kun gane me yasa Annabi Yusuf ya haka? Ga abin da suka tambaye shi sai bai yi fassara mafarkin kai tsaye ba, saboda suna gaya masa ya gane kowa wane muhalli zai je. Suna faɗan mafarkin ne ya san ɗaya zai mutu, ɗaya zai koma aikinsa. To sai Annabi Yusuf ya ji nauyin saurin fassara musu da ilimin fassarar mafarkin. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ganar da ni ne, na san shi, Allah na shi ya ganar da ni. Inni taraktu millata Ibrahim, millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Ni na rabu da milla, wato mutanen da ba su imani da Allah ba, ba ruwana da su. Ni na bi Allah na, na bi wato ƙungiyar tawagar Annabi Ibrahim, ba ruwana da shiga wato wani ƙaumi waɗanda bai imani da Allah ba, waɗanda ba su imani da Allah ba. Wattaba'tu millata Ibrahima.
واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب.
Millata abaiya.
ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء. ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Wattaba'tu millata aba'iya Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Ni na kauce wa masu bautar gumaka wanda ba su imani da Allah ba, na bi Millar waɗannan manya-manyan annabawa masu daraja, Annabi Ibrahim da Ishaqa da Yaqub, wanda duk kakanninsa ne, ko Alkarim ibn Alkarim ibn Alkarim Yusuf. Ma kana lana an nushrika billahi min shay. Mu bai kasance a gare mu da mun shirka da Allah ko da da ƙwayar zarra ba. Kun san annabi baya shirka. Zalika min fadlillahi alaina. Wannan falala ce Allah ya yi mana tun daga ni da kakanninmu baki ɗaya, Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, baki ɗaya ba mu taɓa bautar gumaka ba, ba za mu yi ba. Ma kana lana an nushrika billahi min shay, dalika min fadlillahi alaina wa ala nasi. Wannan falala ce da Allah ya yi mana da mutane baki ɗaya, walakin na aksarar nasu la yashkurun. Sai dai da yawa yawan mutane ba su sani ba, ba sa gode wa Allah, ba sa bin Allah, sai dai su bi wato bautar gumaka. Allah kiyashe mu. Ya ci gaba da cewa:
يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله؟ أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار؟
Ya sahibai sijini, ya ku mutane na 'yan kurkuku abokai na, a arbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahid alqahhar? Shin dan Allah zan tambaye ku, masu fa neman fassara mafarki yake ta wa'azi fa kafin ya fassara musu. Kun ga ya samu dama, Allah ya taimake shi sun gane waye, shi ma zai shigar da me da wa'azinsa, ko? Sai ya ce, ya ku waɗannan abokaina na zaman kurkuku, shin a arbabun mutafarriquna khairun, shin dan Allah alloli daban-daban sun fi alkhairi akan a ce amillahu alwahid alqahhar, ko kuma a ce Allah ɗaya ne kawai, wanne ne ya fi alkhairi? Ai Allah ɗaya ya fi alkhairi da ka je ka kama kafar wala ka bi nan ka bi can. Ma ta'buduna min dunihi illa asma'a an sammaytumuha.
ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله، أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن الحكم إلا لله. أمر ألا تعبدوا إلا إياه. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To, Allah ya ci gaba da ba mu labari. Annabi Yusuf ya ce, ma ta'buduna min dunihi, duk abin da kuke bautawa, wato wani Allah wanda ba Allah ba, ba wasu ba ne illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum, sai dai wasu gumaka da kuka sassaƙa kuka sanya musu suna da kanku da iyayenku. Ma anzalallahu biha min sultan, wanda babu wata hujja da Allah ya saukar a kansu. Inal hukmu illa lillah, wallahi babu wani hukunci da ya dace a duniya sai hukuncin Ubangiji ɗaya. Amara Allah ta'budu illa iya, gashi kuma yayi umarni da kar ku bauta wa kowa sai Allah makaɗaici. Zalika addinul qayyim, wallahi addinin Allah shine tsayayye, walakinna aktharan nasi la ya'lamun, sai dai yawa yawan mutane ba su san cewa addinin Allah shine tsayayye ba. A sahibai siji.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي تستفتيان.
Ya ku abokaina ma'abota zaman wannan kurkuku, amma ahaduhuma, amma ɗayan kuɗin nan, fa yaski rabbahu khamra, wanda ya ce yana shayar da Ubangiji, wato amma ɗaya daga cikin nan naku da kuka yi wannan mafarkin tare kuka gaya mun, to ɗaya zai koma gurin Ubangijinsa, wato zai koma gurin sarki ya dinga shayar da shi wato giya ko kuma lemo. Wa amma al-akharu, amma fa ɗayan, fa yuslabu fa ta'kulu at-tayru min ra'si, amma shi ɗayan za a rataye shi kuma tsuntsaye za su dinga cin naman kansa. Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, lallai abin da kuka nema fa ya tabbata. Wannan fassarar mafarkin da na gaya muku haka ne yanke take. Wato Annabi Yusuf nauyin ya faɗi abin dalla-dalla saboda da nauyin kai tsaye a ce mutuwa zai yi. Sai ya ce kai wanda ina wanda ya ce da ni ya ga yana matsa wannan, ina wanda ya ce da ni ya ga wato yana yi wa yana menene biredi, tsuntsaye suna cin biredi a kansa. Ya ce to wannan wanda ya ce yana matse ruwan inibi, to zai koma gurin sarki ya ci gaba da bashi inibi, ya ci kuma da bashi, ya dinga bashi giya. Amma ɗayan fassarar mafarkinka shine za a rataye ka, kuma tsuntsaye za su ci, za su caccaki kanka, za su dinga cin naman kanka a rataye. Kuma hakan shine ya kasance. Kuma bai gama gaya musu ba sai da ya tabbatar musu da cewa wannan fassara da na muku fa haka ce kuma ta tabbata. Al'amr qudiya al'amr alladhi fihi tastaftiyan, al'amarin fa zai tabbata wanda kuka kasance kuna fatawa a kai. Wannan shine fassarar mafarkinku. Malamai suka ce abin da ya sa Annabi Yusuf ya ta yawo, ya ta yawo, ya dinga gaya musu ku bi Allah, ni ba na bin gumaka, ni ba na kaza ba. Ganin cewa wannan mutumin ɗaya mutuwa zai, sai ya mai kwaɗayin ya mai wa'azi ya musulunta kafin ya mutu. Shi yasa ya yi ta wannan wa'azin, ya je ya dawo. Ni ina bin wato millar kakannina ne Ibrahim da Ishaq da Yaqub, kuma ita ce milla mai kyau. Shin dan Allah da ka bi Allah da alloli da yawa ba gara ka bi Allah ɗaya ba? Shin dan Allah, Allah fa ya yi umarni da cewa ka bi Allah, ka tuba gare shi, ka zama mumini. An ce wannan wa'azin da ya dinga ratattakowa kafin fassarar mafarkin, domin wannan wanda zai mutu ya ji ko Allah zai cece shi ya musulunta. Allah ya sa mu dace. Wa qala lillazi zanna, ko mu bari mu yi wannan ayar ɗaya shi ke.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك
Muna gurin tafsiri, ɗan tsaya.
فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
Ci gaba. Da yawa. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba mu labari. Wa qala lillazi dhanna annahu najin minhuma, Annabi Yusuf sai ya ce da wani daga cikinsu, wato wannan wanda yake zaton za a fitar da shi, ina wannan mai ba da, ina wannan wanda zai fita daga kurkuku daga cikin wa'annan biyun da aka rufe su. To sai wato Allah ya ceci ɗaya zai fita. To lokacin da zai fita sai Annabi Yusuf sai yake cewa da shi, wa qala lillazi dhanna annahu najin, sai yake cewa wanda yake zaton cewa shi yau zai ma fita daga kurkuku, sai ya ce masa, azkurni inda rabbika, ka tuna ni gurin sarki in ka je da Allah, in ji Annabi Yusuf yake ke gaya wa wannan mutumin da zai fita daga kurkuku. Fa ansahu shaytanu, amma Allah da ikonsa wannan mutum sai ya manta, bai iya gaya wa sarki ba zikirin rabbihi, domin ya gaya wa sarki sai ya manta. Falabitha fi sijni biɗa sinin. Bayan fitar wannan mutumin da saƙon Annabi Yusuf, sai da Annabi Yusuf ya yi shekaru kafin ma ya fita, saboda wannan mutumin ya manta da ya gaya masa. Kun gane ko? Sai da ya shekaru kamar a ce shekara 3 ko 4 ko 5 ko 6 zuwa dai 9. Bid'a sinin, shekarun da ba su kai shekaru 10 ba, daga 9 zuwa ƙasa su ne bid'a sinin. Ko ba a san iyaka shekarun da Annabi Yusuf ya yi ba bayan roƙon wannan fa mutumin. Ku duba ba ku ga, tare fa shi ya mai fassarar mafarki, tare suke zaune, tare suke, amma da za a fitar da shi daga kurkuku, sai yake ce masa, dan Allah ni ma ka tuna da ni, ka gaya wa sarki fa ni fa zalunta ta akai, ba fa laifi ne ba, kawo ni akai kawai ajiya, su ma sun sani, ka gaya musu su fitar da ni, ka tuna ni. Amma shedan da yake shedan ne kuma baya so annabi ya ji daɗi, sai ya mantar da wannan mutumin, ya shagalar da shi. Kun gane ko? Haka shedan yake, baya son mutumin kirki. Shi yasa za ku yi ta ganin duk inda shedan yake wahalarwa, to wallahi gidan akwai alheri. Ba wai alherin kuɗi ba, akwai alherin biyayya Allah. To za ku ga kuma Iblis ya fi tasiri a nan, ya fi na damun gidan. In wani jinni ne an fuka da 'ya'yan gidan, in wani menene, kai ta rigima, ka rasa meye wannan. Ibada ce a gidan, alheri ne a gidan, to wai sai an tirsasa ku, sai an kure ku, wai sai an gashin kuna ma da imanin. Don haka duk wanda ya tadda wannan a gidansa ya daina damun kansa, kuma ya daina ganin wai shi ai ya wuce wannan, yaya za a mai haka? Ƙarya ne, ba wanda ya wuce. Kuna kallon inda annabi ya zamanto, mutumin da ni na taimake ka, na baka labari, amma ka fita, na ce da Allah ka tuna wa sarki, kuma kana so na, ina son ka, kuna girmama na, amma shaidan ya mantar da shi. Annabi guda fa, to kai asuwa, wai kare da gudun layya. Allah ya kiyashe mu. To sai da Annabi Yusuf ya shekaru. Wa qala maliku, wata rana sai sarki ya ce, inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Ana zaune sai sarki ya ce da mutanen gari, da Allah ku haɗo min dukkanin masu ilimin fassarar mafarki, ku kawo min su fadata, kun gane ko? Domin na tambaye su. Ashe wani abu ne ya zo ƙarshe na Annabi Yusuf. Ashe idan kana addu'a sai Allah ya yi kwana, ya yi kwana, ya taho ma da al'amarin da baka zato, kai dai ka yi addu'a. Yana kurkuku yana addu'a, ya yi tawakkali. Ashe Allah zai masa wani liɗifi. Sai Allah ya sa sarkin gari ya yi mafarki. Mafarke-mafarke ma wasu iri kashi-kashi. Sai sarki ya ce a tara masa masana mafarki, masu ilimin mafarki a fada. Aka tara masa su jingim, sai ya tambaye su, ƙala ya ce, inni ara sab'a baqaratin simanin, ya ku masana mafarki, na kasance na yi mafarkin shanu ɗirka-ɗirka guda bakwai, sannan wa saba ya akuluhunna saba'un, sannan na ga wasu shanu ƙarmasassu guda bakwai suna cinye waɗancan lukutayen. Wa sab'a sumbulatin khudrin, sannan kuma na yi mafarkin wasu zangarniya guda bakwai masu kyau koraye shar. Wa ukhra yabisat, Sai na ga wasu bakwai kuma a nan gefen busassu, duk ganyen ya bushe, kun gane ko? Ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yai, ya ku waɗannan rundunar masana mafarki, ku bani fassarar mafarki na, in kuntum lil ru'ya ta'burun, idan kun kasance ku mafassara mafarki ne, ku bani fassarar mafarki na. Kowa sai ya tsuru tsuru, ba sani ba. Allah ya kawo babban masani garin. Su ba su san komai ba, ashe dama 'yan kama kama ne, duk 'yan buge ne, 'yan cin kuɗin sarki.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون.
Yawwa, alhamdulillah, gara mu tsaya a nan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bamu labari, ya ce qalu adghafu ahlam, waɗannan mutane wasu masu fassarar mafarki sai suka ce ai sarki wannan adghasu ahlam shirme ne kawai, ba shi da wani fassara, ba su sani ba, shirme ne kawai, ba wani ma'ana a wannan mafarkin naka, kawai dai sarki kila ya ƙoshi ne kawai ya ga wasu shanu lukutaye da wasu ramammu, ko kuma ya ga kawai dai sarki ai wannan duk adghasu ahlam shirman mafarki ne kawai. Ashe ba haka bane. Wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimin, mu wallahi ba mu san fassara wannan mafarkin naka ba sarki, mu dai a ganin mu kawai shirme ne. Wa qala alladhi naja minhuma, sai wannan mutumin wanda Annabi Yusuf ya ce ka ce wa sarki ya tuna da ni ko shedan yayi me ya mantar da shi, kawai sai yayi jum. Waddakara ba'da ummatin, sai yayi jum yayi tunani, sai ya tuno wa Annabi Yusuf wanda yake musu fassarar mafarki a ina? A kurkuku. Sai ya ce ya mai martaba sarki, ni ku taimake ni, ku bani lokaci, ana unabbi'ukum bi ta'wili, ni zan zo in gaya muku fassarar wannan mafarki, in ji shi. Fa arsilun, ku tura ni gurin wanda zai bani fassarar ya sarki. Sai sarki ya tura shi, sarki ya tsaya yana jin, wato yana sauraron me zai zo ya gaya masa. To wannan a taƙaice wato shine abin da ya faru sanadin fitowar Annabi Yusuf. Insha Allah ta'ala gobe in mun zo inda rai da lafiya za mu ci gaba domin ku ji yadda aka yi ya fito, domin ku ji yadda wato aka buga har ya ba wa sarki kyakkyawar fassara. Waɗannan zinduma-zinduman maƙaryatan 'yan fassarar mafarki ashe 'yan buge ne suka tafi, Annabi Yusuf ya fassara, kuma sai ya zamanto a cikin fassarar mafarkinsa shi ne ma ya yi mulki a hatsin a cikin fassarar mafarkin. Wallahi jama'a, mu yi tawakkali da Allah a komai, mu ji tsoronsa kuma mu daina damun kanmu kan abin duniya, mu daina ruɗanmu, mu daina rikici. Duk inda ka samu kanka ka yi tawakkali, ka yi imani. Kuma wallahi ina ba ku shawara, ina muku albishir da Allah mai sauraron wato addu'a ne. Allah in dai za ka yi tawakkali da shi to ka jira shi. Ku duba faɗi tashin da Annabi Yusuf ya yi, ku duba inda tsari yake tafiya wanda Allah ne yake koro shi. Mafarki waye yake sa ka yi? Eh? To duk da mantuwar shaiɗan, dan Allah ya nuna wa wannan shaiɗanin cewa shine fa mahalicci shi ke yi, sai ya bujiro da mafarki ta gun sarki, kuma aka rasa mai fassara. Kuma mai fassarar dai shine dai wancan Annabi Yusuf, domin a fito da shi. Ku duba fa ku ga Allah inda yake tsarinsa. Don haka kullum ka jira Allah. Yawanci in ce ina jiran ka ya Allah. Duk abin da ya dame min in ce ina jiran ka Allah, na san kana nan, ka san me nake ciki, ina jiran ka ya Allah. To wa aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن آفيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، ربنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آدانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah ka biya wa kowa bukatun sana'ar.
Tashi cikin nutsuwa. Ba da kulawa ta musamman ga abokan hulɗa. Sai Azman Air.